Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabir ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutane tara ne aka kashe a cikin hari mafi muni da Isra'ila ta kai gabar yamma da kogin Jordan cikin shekaru 20. Hamshakin attajirin nan ɗan Najeriya Aliko Dangote ya rasa matsayinsa na wanda ya fi kowa arziki a Afirka sakamakon tangantangan da arzikin tattalin arzikin Najeriya ke yi. A Najeriya, ga alama yajin aikin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta tsunduma ya fara tasiri a wasu asibitocin gwamnatin tarayya.
Wani likitan ma ya gan shi amma sun ce ba za su kula shi ba, wai yajin aiki suke yi. To ya za mu iya? Mu ba mu da wani abu da za mu yi tunda ba kuɗi ne da mu ba.
A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun fara tofa albarkacin bakin su kan wata dokar da shugabannin mulkin sojin ƙasar suka kafa ta hukunta waɗanda suka kira da maciya amanar ƙasa.
In dai bai hana ɗan ta'adda ba ya shigo Nijar ya kai hari, ban ga ba wani dalili da zai sa shi Cani ya hana ɗan Nijar ya yi albarkacin bakin.
Wannan doka tana da kyau, muna fatan gwamnati za ya ɗauke ta a tsatsaura.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu rahotanni, amma duk sai bayan Haruna Shehu Tangaza ya karanto mana labaran duniya.